Ba.
Amma alaikum salam.
Usman.
Wani?
Ya aiki.
Wani ina gajiya?
Ba gajiya. Usman, zuwa ne in gaya maka. Ya batun soyayya ta?
Batun me?
Batun soyayyar ta.
Soyayya?
Eh.
Uwani, yanzu kin manta da cewa na dala?
Kai, dan Allah dan tsaya. Kana ji ko? Dan kaga ina son ka shine kake ƙoƙarin ka wulaƙanta ni? To bari ka ji in gaya maka. Ni nan ba gudu nake in ja maka abin kunya ba a cikin garin nan. Kuma uwata ta mutu. Uwata da ubana auren soyayya suka yi, kuma gashi na mahaifiyata ta mutu ta ban mahaifina, har yanzu kuma mahaifina bai ƙara aure ba saboda san da yake wa mahaifiyata. Dan haka ni ma auren soyayya zan yi, dole sai ka aure ni.
Uwani? Eh. To ni me laifi na? Saboda na dala ya turo ni gurin ki in zo in gaya miki cewar irin soyayyar da yake miki. Kin kalli ko ina mutumin ne yake nema kamar zai haukace akan ki?
Kaga malami, duk ba ruwa da wannan dala, ni kai na sani. Wai kai me yasa kake neman ka zille min dan na ce ina son ka ne? Ba fa ka isa ba, wallahi sai mun yi aure ni da kai.
Uwani, ki wa Allah da manzon Allah uwani. Kada ki jawo abin da zai zama abin gaba tsakanina da na dala. Kin san tsakanin da dala.
Kai ka san gaba, ni ban san gaba, babu abin da nake tsoro tsakanin na dala. Ni dai kai nake so, kuma dole sai ka aure ni, ko ka so ko ka sai ka amince da aure na.
Amma uwa ne ai dai kin san dai ba a auren dole dai a gurin namiji.
Akan mu za a
ko macen ma yanzu ba kasafai ake auren dole.
Akan mu za a fara auren dole, ko ka shirya ko ka shirya, aure dai confirm sai an yi wannan auren, dan haka ka tafiya ta.
To ta bi zaro. To shi yanzu na dala ma ya kasa da ke uwa ni ballantana ni? Allah ya kiyaye.